Shikenan ta faru ta ƙare, domin kuwa shugaban ƙaramar hukumar Kuje da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Samuel Ɗanjuma Shekwolo, ya buƙaci mazauna yankin da ba sa goyon bayan jam'iyyar APC da su bar ƙaramar hukumar kafin babban zaɓen shekarar 2027. A cikin wani bidiyo da ya yi yawo a kafafen sada zumunta, Shekwolo ya ce ba zai amince da adawa da jam'iyyar APC ko yunƙurin ƙin sake zaɓen Shugaba Bola Ahmed Tinubu a cikin ƙaramar hukumar ba. Shugaban ya ce ya kamata mazauna yankin su goyi bayan jam'iyyar da ke mulki bisa la'akari da ayyukan raya ƙasa da ya ce gwamnatin Tinubu da ministan Abuja Nyesom Wike sun aiwatar wa ƙaramar hukumar ta Kuje. Shugaban ya kuma yi alƙawarin yin amfani da matsayinsa wajen adawa da duk wani yunƙuri daga mazauna yankin na goyon bayan wata jam'iyyar da ba APC ba a zaɓen shekarar 2027. Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyun siyasa ke ƙara ƙaimi wajen wayar da kan jama'a da gudanar da kamfen a matakin ƙananan hukumomi gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Tuni dai wannan kalamai nasa suka bar baya da ƙura, inda jama'a suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan yunƙurinsa. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.